Da zafi-zafi bayanai na sirri sun tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar Isra'ila suna nan suna shirya maƙarƙashiya na ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba sun fafata yaƙi na tsawon kimanin kwanaki 12 wanda ƙasar Isra'ila ba ta yi nasara ba, hasali ma ƙasar Iran ce ta yi nasara a wannan yaƙi da aka fafata na tsawon kwana 12. Ƙasar Isra'ila sun ga cewa a wancan lokacin kenan ba za su iya jure yaƙi ba da ƙasar Iran sama da wannan kwanaki, dole suka garzaya wajen uwar gidansu Amurka suka ce a nemi sulhu da ƙasar Iran. So nan da nan shugaban ƙasar Amurka ya buƙaci ƙasar Iran su yi haƙuri a daidaita a yi sulhu, aka yi wannan sulhu. So don haka yanzu sun je sun gyara ɓarna wanda ƙasar Iran ta musu na ainihin makamansu da cibiyar matatan man fetur ɗinsu da sauran manya-manyan gine-gine wanda makaman ƙasar Iran suka ruguza. So don haka a yanzu suna sa a sake komawa bakin daga a ci gaba da fafatawa. Kamar yadda na sha faɗa muku cewa Bayahude ba zai taɓa barin ka ba har sai in ya rasa yadda zai da kai. Don kun fafata da shi kayi nasara akan shi, kada kai tunanin in ya bari bari yayi, yana nan yana shirya ma wata maƙarƙashin ne. So don haka a yanzu haka masana sun tabbatar da cewa komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ƙasar Isra'ila za ta iya ƙaddamar da wannan hare-haren. Ya rage ƙasar Iran ta kai har-haren, ta ɗau mataki akan ƙasar Isra'ila kafin.
Masha Allah, mu in dai za a dinga samun irin wannan rigima tsakanin shugabanni, kuma mu muna maraba da irin wannan rigima. Eh, muna maraba, muna jin daɗin irin wannan rigima. In dai za su dinga samun saɓani tsakanin su haka, muna maraba da shi. Allah ya sa su ci gaba da samun saɓanin nan, kar Allah ya ba su zaman lafiya tsakanin su. Me yasa na faɗi wannan magana? Saboda a duk lokacin da suka samu saɓani haka, a lokacin suke tona ma junansu asiri, abin da suka daɗe suna zaluntar al'umma a lokacin yake fitowa. Kuma a lokacin ake samun muna, a lokacin gaskiya take bullowa tsakanin munafukan 'yan siyasa da suke haddasa rigima cikin al'umma, suke cusa, suke ɗauko ra'ayin siyasan su suna cusa, suna haɗa fitina tsakanin jama'a. Kuma a lokacin da aka yi rigima, a lokacin ake samun maslaha, har maslahan ta zo ta amfani al'umman ƙasa ga baki ɗaya. Me yasa na faɗa wannan maganar? Shine akan abin da Dauda Lawal ya fito ya faɗa, ya ce shi karan kanshi ya san duk inda wani ɗan ta'adda ke zama a cikin Zamfara. In za a bashi wata 2, wallahi tallahi sai ya kawo ƙarshen ɗan ta'adda a cikin ƙasar nan. So me yake nufi da haka kenan? Abin da yake nufi cewa ma'ana duk in ya kira 'yan sanda ko sojoji ba sa zuwa, sakamakon suna cewa sai an ba su oda daga sama. Abin da duk mafi yawancin gwamnonin suke faɗa kenan. Ba zan manta ba, lokacin El-Rufai ya yi complain ɗin wannan magana. Suka ce shi yasa suka ce wai suna so a ba su police, ana su yasa suka ce suna so a ba su dama su riƙe da police, wannan police state. Suna so su balla, suna so kirkiro police state. Ma da polisawa da su dinga karɓan oda daga state. Wannan polisawa ba na gwamnati, ba na gwamnatin tarayya bai, na gwamnoni ne kawai, wannan na state ne, wannan ba ruwansu da maganar federal. Aka hana su wannan dama din. Ma'ana suna nufi cewa 'yan sanda na federal da soji na federal ba sa karɓan odan su, suna cewa sai an ba su oda daga sama. Ma'anar su kenan. Nan da na sai ga Christopher Musa ya fito ya faɗa ce duk wani soja da yake cikin faɗin Najeriya, daga yau ya ba su dama duk inda sai ga ɗan sanda, duk inda sai ga wani ɗan ta'adda, kar su jira a ba su oda, kawai su ɗauke mai wuta. Eh, duk inda suka ga ɗan ta'adda ba sa buƙatar oda, kawai su buɗe mai wuta. Shi ya ba su wannan dama. Yawwa, kuma ya ce duk wani soja ko wani komanda ko wani babban soja da yake kula da anguwa guda ɗaya, ya ce idan aka kira ku aka zo aka gaya muku cewa aka kira ku aka ce ku zo fa ga 'yan ta'adda a wuri kaza, kuka ki zuwa, wallahi tallahi ya ce sai an kira shi, sai ya fuskanta court martial. Court martial ɗin nan kora ne fa. In ka je court martial ɗin nan kora ne gaba ɗaya. Za a court martial ɗinka ne, koran ka za a yi. Za ka fuskanci ƙalubale kala kala, daga nan za a iya koran ka, rasa aikin ka. Abin da ya fito ya gaya musu kenan, duk wani babban soja da aka kira su aka ce ku zo unit kaza, gashi an ko 'yan ta'adda suna zuwa ko sun turo saƙo, kuka ki zuwa, ya ce wannan babban sojan sai ya fuskanci court martial. Kuma sannan ya ƙara jaddada musu cewa a duk lokacin da aka sama, duk lokacin da wani aka turo wani rundunar soji suka shigo wani ƙauye, dole su je su sanar da mutanen ƙauyen cewa sun shigo wannan ƙauyen, kuma sun shigo ƙauyen ne saboda su. Don haka suna shirye dukkan wani report su dinga kawo musu in sun ji bayani akan wani ɗan ta'adda. Kun ga yanzu kenan ya warware wannan tantaman da zargi da ake musu na cewa idan an kira su ba sa zuwa ko suna goyon bayan ta'adda ko wani abu. Yanzu muna jira mu ga aiki a ƙasa.
Muna jira mu ga abin da Dauda Lawal Dare zai fito yi. Yanda ya ce in aka ba shi dama zai ƙarar da su a wata 2, muna jira mu gani. In dai ba ƙarya yake ba, in dai ba wani fitina yake so ya haɗa ba, muna jira mu gani yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutane da dama wanda suke tambaya cewa shiru shiru, lafiya kuwa, ba sa jina a comment section, wasu suna magana ta DM, kamar yadda na sha faɗa muku cewa lafiya kalau insha Allahu. Kawai dai yanzu time ne abubuwa suka min yawa, amma duk da haka za ku ga cewa ina ɗan yin bidiyo jefi jefi. Satin da ya wuce na yi, so wannan satin ma insha Allahu ku tara zuwa an jima za ku ji ni, domin akwai labari wanda yake da zafi zafi. Labari ne wanda ƙasar Isra'ila a yanzu haka tana shirin ƙaddamar da hari akan ƙasar Iran karo na biyu. So wannan abu ne wanda abin nan labari ne wanda yake mai tushe daga majiya mai tushe akan cewa suna nan suna shirin ƙaddamar da wannan harin zuwa wani lokaci a cikin wannan watan, ƙarshensa ko farkon shi ko kuma farkon watan gobe, komai zai iya kasancewa. Don haka ku tara a bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan taro da kuke gani a bayana na dubin dubatan mutane wanda suka halarci taro ne a ƙasar Yemen, watan taron Maulidi na fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani, mutanen ƙasar Yemen mutane ne wanda suke tsaye a kan digadigansu wajen yi wa addinin Musulunci hidima. Idan ba ku manta ba, wannan yaƙi da ƙasar Isra'ila da ƙasashe wanda suke taimakon su suke yi na yaƙan mutanen ƙasar Falasɗin kimanin kusan shekara 2 kenan. So ƙasar Yemen suna daga cikin ƙasashe wanda suka jajirce, suka tsaya suke taimakon mutanen ƙasar Falasɗin, duk da cewa su ma yaƙin yana shafar su, ana kashe musu mutane, amma sun ce ba za su daina ƙaddamar da har-hare ba a kan ƙasar Isra'ila har sai lokacin da ƙasar Isra'ila ta daina yaƙan mutanen ƙasar Falasɗin. Mutanen ƙasar Yemen mutane ne wanda suke a tarihi ma mutane ne masu matuƙar riƙo da addinin Musulunci, duba da cewa ƙasar Yemen tana ɗaya daga cikin matalautan ƙasashe a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, amma wannan bai hana su tsayawa ga mutane wanda suke musulmai bane 'yan uwansu, duba da cewa suna cikin matsin tattalin arziki, amma suka jajirce suka tsaya fiye da wasu sauran ƙasashe na ƙasashen Gabas ta Tsakiya aikin da suke wajen taimakon 'yan uwansu.